Daga Amurka yanzu kuma za mu je jihar Plateau a Najeriya. Wasu matasa sun gudanar da wani taron addu'o'i da alhinin kisan wani ɗalibi da mayaƙan Boko Haram suka yi a watan da ya gabata. A wani bidiyo mayaƙan sun nuna yadda suka kashe Robville Daciya Dalep ɗan shekaru 22 da haihuwa bayan sun sace shi ranar 9 ga watan Janairu a Maiduguri. Daga birnin Jos ga rahoton Ifiok Itang.
Dubban matasan Najeriya ne suka hau kan tituna a birnin Jos da ke arewa ta tsakiyar Najeriya don nuna jimamin mutuwar Robbil Daciya. Ɗalibin ɗan shekaru 22 da haihuwa ana zargin ƙungiyar 'yan ta'adda na Boko Haram da yin garkuwa da shi a ranar 9 ga watan Janairun da ya gabata. Iyalan Daciya sun tabbatar da hoton bidiyo da kafar yaɗa labarai ta ƙungiyar IS ta fitar cewa ɗansu ne.
We the family.
Mu danginsa mun yi baƙin cikin mutuwar wannan ɗan namu, saboda an katse masa rayuwa.
Span has been cut short.
Har yanzu 'yan uwansa na ƙoƙarin farfaɗowa daga wannan kaɗuwa da suka yi na wannan rashi.
He was a God-fearing.
Mutum ne mai tsoron Allah kuma mai matuƙar mutunci, kuma mutum ne mai zafin nema.
Daciya shine mutum na baya-bayan nan da wannan reshe na ƙungiyar Boko Haram ya kashe, ƙungiyar da aka fi sani da ISWAP. Ƙungiyar Boko Haram ta kashe sama da mutum 35,000 da kuma raba sama da mutum miliyan 2 da gidajensu a Najeriya tun bayan da mayaƙan suka ƙaddamar da hare-hare a shekarar 2009. Masana harkokin tsaro sun ce ya zama dole hukumomin tsaron Najeriya su ƙara inganta tsaro a ƙauyuka don murƙushe mayaƙan masu iƙirarin yin jihadi.
Ba za ka taɓa samun mafita mai ɗorewa a yaƙi da masu tada ƙayar baya ba. Akwai buƙatar gwamnati da hukumomin tsaro su sauya yadda suke gudanar da aikinsu na inganta tsaro akan manyan tituna da suka haɗa arewa maso yamma don kare gaba ɗayan matafiya ba tare da la'akari da addininsu ko inda suka fito ba.
'Yan uwa da kuma abokan arziki sun haɗu da daddare a gidansu Daciya don yin ta'aziyya.
Mun ga munanan bidiyo da aka kashe shi wanda ya karaɗa ko'ina, mu ma muna da jini kamar kowane ɗan adam. Gaskiya abin ya girgiza mu sosai, duk da cewar ba za mu iya samun gawarsa ba, amma wannan zama zai zamanto muna tamkar mun yi jana'izarsa ne.
Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya buƙaci 'yan ƙasar da su haɗa kansu kuma kada su bari ƙungiyar Boko Haram ta raba kansu ta hanyar amfani da addini.